الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. فقال رجل من القوم يا نبي الله, sai wani ɗaya cikin sahabbai ya tashi ce ya annabin Allah, hadha lahu khassa? Qala bal linnasi kaffa. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو النعمان الحكم ابن عبد الله العجلي قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت إبراهيم يحدث عن خاله الأسود عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث أبي الأحوص، وقال في حديثه فقال معاذ يا رسول الله هذا لهذا خاصة. إيش يا منزو الله وأنه كنت يا كي بنشي وأنه نشي كدي أو لنا عامة كو دكا مباكي. قال بل لكم عامة. قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام عن إسحاق عبد الله بن أبي طلحة عن أنس قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أصبت حدا فأقمه علي. Wani mutum ya zai ce ya manzon Allah, na yi abin da za a tsayar min haddi, a tsayar min da haddi, a tsarkake ni kenan. Qala wa hadarat salatu fa salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yana fara manzon Allah ya yi laifin da za a tsayar masa da haddi, sai lokacin sallah ya kai, sai ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada salata qala ya rasulullahi inni asabtu haddan fa aqim fiyya kitaballahi. Kaga waɗanda ke aiki da shari'a ko ba yanda za a yi federal government ta zo ta ce kai shari'a, ba yanda za a yi wani gwamna zai ce 100% sai ya yi shari'a. Kowa ya yi shari'a da kansa mu gani. Gwamnan da zai zo ya zauna kan kujerar shi ma da cikin shari'a ya fito, ba haka ba ne? Kuma kowa na shari'a, shikenan ko arne ko iblis ya zo dole ya hakura, ba yadda zai yi, ba haka ba ne? Sai da aka yayi laifi ya ce manzo Allah na yi laifi a tsayar min da haddi. Sai aka lokaci ya kai da sallah, ya bi manzo Allah aka yi sallah. Bayan sallah kuma ya tashi ya ce ya manzo Allah na yi laifi a tsayar min da haddi. Littafin Allah, a yi min hukunci da littafin Allah, a yi min hukunci da littafin Allah. In na ce a yi min hukunci da littafin Allah, ka ce a yi maka hukunci da littafin Allah, ya ce a yi masa hukunci da littafin Allah, ta ce a yi mata hukunci da littafin Allah, ina yaushe za mu zauna kuma muna jiran wani ya zo ya mana shari'a? Eh? An gama. Abin da ya saura dole, abin da ya saura dole a yi. Eh. Kala sai manzon Allah ce hal hadarta salata ma'ana? Ka halarci sallah tare da mu? Ka yi sallah tare da mu? Kala na'am. Ya ce i da ni aka yi sallah. Kala kad gufira laka, ai ma gafara. To ina ma na wannan hal hadarta salata ma'ana, bai ce hal hadarta salata ko salatul jama'a ba, ma'ana al-idafa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ma'iyya ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan ya ke banci sallah tare da manzo Allah ne kadai, ko a'a duk wani limami in ka bi shi kai ma wannan yayi? Eh? Eh? Sai ce to ka ce tunda ya yi idafa, wannan hukuncin ta ya ke banci wanda ya sallah masallaci annabi tare da manzon Allah ne, ba haka ba ne? Aya kuma kake ja da ba?
Ya danganta wanda ya sallah lokacin manzon Allah na raye.
Eh?
Ya danganta wanda ya sallah bayan manzon Allah.
Bayan manzon Allah nake nufi, bayan manzon Allah nake nufi, ba masallaci manzon Allah har yanzu ba. Ma'ana wannan hukuncin ya keɓanci manzon Allah ne saboda albarkacin sallah da ya tare da manzon Allah. Wa kuma ke da wata magana? Eh.
Bayan wannan ya kudirce a ran shi laifin da ya san laifi ne, ya tuba kuma ya zo yana mai hukunci.
Eh. Eh, ya tuba. Manzon Allah da ya ce ya manzon Allah na yi laifi a tsarmin da hadi, sai manzon Allah ce ka yi sallah tare da mu? Wane ne limami? Ya ce eh. Sai ce kad gufira laka, tabbas an gafarta ma. Ka yi sallah, kalmomi ne, ka yi sallah tare da mu, musuwa musuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma fadan kad, tabbas an gafarta maka. Me wannan? Aha.
Zatin akan sallar magana ta manzo akan zatin magana ta manzo akan sallar
Eh? Akan sallan?
Sallar tare da manzon Allah ba. Shin wannan sallar yayi da mu, ma'ana ya halarci wannan sallar da aka yi yanzu? Tunda ita kanta sallar aiki ne na alkhairi.
Cikin jama'a.
Innal hasanatu yudhibna sayyi'at.
Hal hadarta salata ma'ana?
Tare da mu
Eh, tare da manzo Allah. So sa'an nan kuma qad bittaqi, tabbas an gafarta maka wannan.
Ɗaya biyu malam.
Eh.
Ta yi tunda mutum ne ya zo da iya da ƙananan laifinsa. Tunda za ta sallah ta yi wata kila ce ya tafi bai yi sallah ba misali. Sa matsala ce bai shin kayi sallar tare da mu? Da ce ya tafi ne, to kaga ma'ana kenan wannan bai samu.
Gafa kalma fa, duk duniyan nan ba wanda za ka yi sallah bayan suka samu qad ghafara lak, gufira laka, qad tabbas an gafarta ma. Tab gashi qad gufira laka, ina mana qad tabbas an gafarta ma. Walli man zai yi fada ma haka? Eh, babu. To shi yasa kuma sai me ka ci gari kenan. Eh, har yau har gobe akwai tabbas qad gufira laka, tabbas an gafarta ma. Waye isa ya daga hannu ya ce kai laifi, zo kai sallah tare da ni, qad gufira laka. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي وزهير بن حرب، واللفظ لزهير، قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا شداد قال حدثنا أبو أمامة قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ونحن قعود معه. Yace manzo Allah na cikin masallaci muna zaune tare da shi. Idh jaa rajulun faqala ya rasulullahi inni asabtu haddan fa aqimhu alayya. فسكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أعاد فقال يا رسول الله إني أصبت حدا فأقمه علي. فسكت عنه وأقيمت الصلاة. فلما انصرف نبي الله صلى الله عليه وسلم قال أبو أمامة فاتبع الرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم حين انصرف واتبعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Da aka yi sallah sai mutumin ya bi manzon Allah. Wannan sahabi sai ce sai ni ma na bi na je ya za a yi ma ya ruddu ala rajuli, na ji mai manzon Allah zai fada ma mutumin. Falahika rajulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai mutumin ya je ya samu manzon Allah. Fa qala ya rasulullahi inni asabtu haddan fa aqimhu alayya. Qala Abu Umama fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Umama ya ce sai manzon Allah ba shi jawabi ya ce ara'aita hina kharajta min baitika, baka san lokacin da ka fito a gidanka ba, alaysa kad tawadda'ata fa ahsanta alwudu'a, baka yi alwala ka kyautata alwala ba? Qala bala, ya ce na yi alwala kuma na kyautata alwala ya rasulullahi. Qala thumma shahidta salata ma'ana, bai ce summa sallaita ba, ya ce shahidta salata ma'ana, ka halarci sallah tare da mu musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala na'am ya rasulullahi. Qala fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa inna Allah, ka sani cewa tabbas dahir babu ko shakka, qad bitahqiq ghafara laka haddaka aw qala dhanbaka. Manzo Allah bai ce ba alwala kai ka kyautata alwala ka fito daga gida ka zo ba, to da a ce alwalan kadai ta wadatar ya wadatar, ya ce kuma kai sallah tare da mu ba, sharadi nawa kenan? Ya alwala, ya kyautata alwala, ya zo masallaci, ya yi sallah da limamin unguwansu ko ya yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi sallah da wa?
Ba ma limami.
Akwai limami mana. Mu'azu na sallah tare da manzon Allah ya je unguwansu ya yi limanci. Akwai limami ko ba limami? Akwai limami. Eh.
Malam, wancan hadisi kuma da manzo Allah yake cewa wanda ya alwala ya kyauta alwalarsa kuma da abin da ya wanda yake zargi alfasha ba.
Wa'annan duk abubuwan da ake ce alwala na kankarin zunubi, kaza kaza na kankarin zunubi, wannan ba a magana a cikin wannan. Abin da ake nufi shine wannan bitahqiq, tabbas an gafarta mishi wannan yakini, tabbas dai samu ya ke banci sallah dai tare da manzon Allah ne ko kowa ma ya haka yana da tabbashin an gafarta masa. Eh?
Sai sallah ta da bayan
Eh. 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 Eh, to aka ce wannan bawan Allah Da laifin da yayi, da alwalar da yayi, da sallah da yayi bayan manzon Allah, ya samu tabbashi daga harshen manzon Allah cewa an gafarta masa. Bayan haka kuma babu wanda ke da tabbashi akan haka. In dai kai laifi din, kai alwala din, innal hasanati yuzhibna sayyiati. Amma kana da tabbas? Baka da tabbas. An gama ko akwai shi kenan? To me kake da shi? Eh, ban ji ba. Eh. Babu qabuli taubatil qatili wa in kasura qatluhu. Yana yi babin da ya zo na ana karɓan tuban wanda ya kashe, ya yi kisan kai, wa in kasura qatluhu, ko da ya yi kisan kai da yawa, ya kashe rayuka da yawa, in ya tuba ya koma ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Mun gane ko? Mun ji abin da ya faɗa? Eh? Eh? Babu qabuli taubatil qatili, babin da ya zo na Allah madaukin sarki yana karɓan tuban mutumin da ya kisan kai, sa'an nan ya yi nadama, ya tuba ya koma ga Allah madaukin sarki, Allah zai karɓi tubansa. Wa in kasura qatluhu, ko da a ce ya yi kisan kai da yawa ne. Mun fahimta? قال حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار واللفظ لابن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي الصديق عن أبي سعيد الخدري أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya tara sahabban sai faɗa musu ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Yace a cikin waɗanda suka gabace ku bani Isra'ila an samu mutum ɗaya da ya kisan kai, ya kashe rai ɗaya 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 99, 100 ɗaya babu ko? Da ya haka sai ya yi nadama, ya ce to me zai sa na je ina ta kisan kai, bara na je na nemi malami su bani fatawa, in na tuba Allah zai karɓi tuba ta. Mun fahimta ko? Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rahibin. Sai ce wane ne a kasan nan ko unguwan nan ko ƙauyen nan yafi kowa ilimi? Sai aka ce ga wani rahibi can yana cikin zawuyansa a masallacinsa a wajen ibadarsa. Fa'atahu, sai je masa, bai san cewa rahibi din yana zaune ne yana ibada ba, baya karatun littafan fikihu, baya karatun littafan hadisai, she kasidu yake ta karantawa, bai san fikihu ba, bai san hadisi ba. Gane ko? Amma bawan Allah ne yana ibada, amma kasidu yake karantawa, baya karanta littafan fikihu, baya karanta littafan hadisi, baya karanta manya-manyan littafan tafsiri kamar Qurtubi, balle san fikihu. Fa'atahu faqala lahu, sai zo masa ya ce innahu qatala 99 nafsan fa hal lahu min tauba. Yazo ya ce ya kai rahibi.
A da shi ya ce aka rama kallon da ya tura shi mai malami.
Ba to ko ba malami ba da baban Allah ba ne, rahibi aka ce yana zaune yana ibada. Ibada daban, ilimi daban. Duk ibadan da aka hau da ta akan jahilci, bid'a za ta shiga ciki, dole ne wannan. Sai je sama ya ce faqala lahu la, ya ce akramakallahu, na kashe rai ɗaya ɗaya 99, ɗari ba ɗaya, amma yanzu na yi nadama, ina son na tuba, in na tuba Allah zai karɓa? Kala la, ya ce ba ka da tuba har abada. Sai ce to da kuwa ba ni da tuba, me zai hana na haɗa da kai na cika 100 baki ɗaya, tun da ba ni da tuba? Sai kashe shi. Fakammala bihi 100, sai cika 100 da shi. Kaga jahilci kenan ko? Da a ce na karatun littafin fikihu da littafin hadisi da manya-manyan tafsirai, shi kenan yana tambayar sai ce to me zai hana ka shiga, me zai hana Allah ya ma gafara tunda ba shirka kai ba? To amma sai ya dace ba kasidu yake ta karantawa har iya rayuwarsa duk baki ɗaya. Iya kasi yaushe kasidu za su nuna maka wa'annan abubuwa, kana maimaita abubuwan da shikenan kana bata lokacin ka kenan. Sa'an nan da ya kashe shi na cika 100 din, har yanzu bai yanke ƙauna ba, ya san wannan ba shi da ilimi. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rajulin alimin. Can fadulla ala rahibin, ba mai ilimi ba ne. Nan aka ce fadulla ala rajulin alimin, sai aka ce ga je ka can Akwai malamin da yake karanta fikihu, yana karanta hadisan manzo Allah, yana karanta littafin manya manyan tafasirai, duk mas'ala ta fikihu zai fito maka da ita yadda take. Faqala innahu qatala mi'ata nafsin. Sai ya wajen wannan malami ahli sunna, sai ya ce mishi, a halina da nake ciki na kashe mutum ɗaya ɗaya har guda 100. In ka ce ba shi da tuba sai kai 101 kenan ko? Fa hallahu min tauba, ya ce na tuba Allah zai karɓa. Qala na'am, wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Yace i wa zai shiga tsakanin kai da tuba, tsakaninka da Allah madaukakin sarki, wa ya isa? Me zai hana Allah ya gafarta ma an ka tuba? Ai Allah cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma wancan bai karanta ba, kasidu yake karantawa. Yace in ka tuba Allah zai karɓa. Amma to tun da ya buɗe masa ƙofar tuba, sai saki zuciyarsa. Wannan malami ne, ahli sunna ne, ya san gaskiya, ya san ƙarya, ya san abin da ya san daidai. Sai to ya za a yi? Sai ce kaga abin da za ka yi, wannan ƙauyen, wannan garin da kake, shaidan yarin jaye ka, in ka je za ka tuba ma zai fi karfinka. Duk yadda aka yi shaidan yarin jaye ka a wannan wajen. Yadda za ka yi, ka bar garin, ka bar ƙasar, ka bar ƙasar baki ɗaya, ka je inda za ka tuba, Allah ya karɓi tubanka. Ka je ka samu inda bayan Allah suke, banda ibada ba abin da ake yi nan, shaidan ba zai iya rinjayen ka ba. Nan shaidan ya riga ya rinjaye ka. Ka ce masa ka yi siyasa har shaidan ya rinjaye ka a cikin siyasa, yanzu duk abin da za ka yi shaidan zai rinjaye ka, je ka maka ka sai gida ka zauna kana tuba. Ka yi kaza, ka yi kaza, har shaidan ya fi karfinka, ya rinjaye ka. Kana da kuɗi, je ka Madina ka sai gida, je ka Makka ka sai gida, duk da kake so, je ka Maghrib, je ka Jazair ka sai gida, ka zauna kai da iyalanka, ka shekaru 15 ƴaƴanka da jikokinka duk sun zama Larabawa. In kana so duk inda kake duniyan nan, ana cewa farkon azumi, ana cewa awwal Ramadan, sai ka ɗauki jirgi sai Makka ko Madina. Duk wani bako da zai zo daga Najeriya kai masa liyafa, yau abin da za a ci daban, gobe abin da za a ci daban, a sha ruwa akan teburinka, a ci abinci akan teburinka, a yi sahur akan teburinka, yau abinci yau daban, na gobe daban, har kwana 30 kana cikin haramin Makka ko Madina. Ana gama ku sauka lafiya, bari kuma kwa zo kwatar da mu. Baka tuba ba, sa'an nan ka yi tsawafi, ga ka ga Kaba kana tawafi, ka je masallacin Annabi ka yi azumi kwana 20, ka zo ka yi kwana 10 Makka, ka yi kwana 15 masallacin Annabi, ka yi kwana 15 Makka. To me kuma yafi maka, me kake buƙata? Lallai ne sai mulki? Ya ce ka tashi daga garin da kake, shaidan ya rinjaye ka, je ka gari can, je ka za ka samu ahli sunna, banda ibada ba abin da suke yi. Ka je ka shiga cikin su ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Ya ce shikenan, akramakallahu, shikenan, na gode. In talika ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa abudillaha ma'ahum. Bambanci tsakanin waɗannan mutanen da ke bautawa Allah da wancan rahibin, shi ma rahibin bautawa Allah yake yi, amma yana bautawa Allah ne a cikin masallacinsa, a cikin zawuyansa, a cikin abin da yake yi, ba sai dai ya rinka yi a cikin masallacinsa, ba shi da alaka da waje, ba shi da alaka da littafai, baya karanta fikihu, baya karanta hadisi, baya karanta manya-manyan littafan tafsiri, balle kullun ya ta karuwa ilimi. A'a, sai dai ya ta maimaita kasidu, ya ta maimaita kasidu, kaza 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 kaza, ko har ya haddace su yana maimaitawa. Ba haka ba ne? Amma je ka tambaye su mana, ba ibada suke da kasidu ba? Ba ibada da kasidu? Ibada suke yi sosai sosai. Da ya zauna ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi ya yabi shehunsa. Eh, wa'annan su ma ibada suke, amma suna da ilimi, don su ma sai an siffata su da ibada. Ka je za ka same su suna bautawa Allah madaukin sarki. Wala tarji ila ardika fa innaha arda su'in. Kada ka komo ƙasar ka saboda ƙasar ta zama mummunar kasa, ba alkhairi, shedan yarin jaye ka a ciki. Sai ce ya gode, ya karɓi nasiha, ya tattara nasa, ya tattara kayansa, ya bar garinsu inda shedan ya rinjaye shi, za shi cikin bayin Allah, ya shiga cikin su suna bautawa Allah. Karshen tuba kenan da sharaɗin tuba. Ya fita ya bar ƙasar, watakila yana da gonaki, yana da gidaje, yana da kaza kaza, yana ya bar su baki ɗaya, za shi inda zai bautawa Allah, inda zai fi ƙarfin shedan. To wace tuba kuma tafi wannan? Fantalaka hatta idza nasafa tariqa atahu al-maut. Yana tafiya tiryan tiryan tiryan, sai dai kai tsakiyar hanya, ya kai tsakiya, ya fito inda ya bar garin, bai shiga inda zai shiga bai kai tsakar hanya da an auna za a ga an samu balance, nan mita 100, nan mita 100, shi kenan.
Yana tsakiya sai mutuwa ta zo masa, ba yadda zai mutu yau. Kan ya mutu sai Allah ya tura kirjinsa kaɗan, sai je ya ɗan ƙara kaɗan, ya matsa cikin ƙasar da za shi ɗin ya tuba ya bauta, sai ya mutu. Yana mutuwa sai mala'ikan azaba ya zo ya ce namu ne, mala'ikan rahama ya zo ya ce namu ne, sai ga musu ya tashi. Sai Allah ya aiko wani mala'ika da sifan ɗan adam, sai gashi ya zo, mala'ika na ma ya zo da sifan ɗan adam. Me ya same ku ne? Ya ce musu muke yi, wannan bawan Allah ne ya mutu, na ce bai taba yin wani aikin alkhairi ba, mala'ikan azaba kayana ne. Shi kuma wannan mala'ikan rahama ya ce ya gudu ne daga sabon Allah, za shi inda zai bauta wa Allah, kayana ne. To ya za mu yi? Sai suka ce ka yi muna hukunci, in ka yi hukunci za mu ɗauki hukunci kamar aiki. To wannan bawan Allah ko ɗan kasefa ne, ko ɗan asabe ne, ko Road safety ne, ko menene, sai ya cire ma'auni ya ce a auna yadda za ku yi a raba muku gaddama. A auna wannan bawan Allah, wannan bawan Allah daga inda ya fito zuwa inda za shi, wanne ne ya fi kusa? Tsakiya daidai wa daidai ya mutu. Amma da Allah ya so shi da rahma sai ya tura ƙirjin shekarkata kaɗan zuwa inda gwargwadon wannan ɗami haka. Ba haka ba ne? Gwargwadon haka. Da suka auna sai suka ga ya karkata zuwa inda za shi wajen bayan Allah ɗin. Shi mala'ikan rahama ya ce nawa ne, kayana ne. Mala'ikan azaba sai ka hakura. Mun gane ko? Hatta idza nasafa at-tariqa atahu al-maut faqtasamat fihi mala'ikatu ar-rahma wa mala'ikatu al-azabi. Faqalat mala'ikatu ar-rahma ja'a ta'iban muqbilan biqalbihi ila Allah. Yazo ya tuba, ya fuskanci Allah da zuciyarsa, ya tuba kenan. Wa qalat mala'ikatu al-azab innahu lam ya'mal khairan qattu. Wannan bai taba yin wani aikin alkhairi ba, mutum ya kashe rai 100. Fa atahum malakun fi surati adamiyyin faja'aluhu bainahum. Sai wani mala'ika, sai Allah ya turo wani mala'ika, sai ya zo da suran dan adam, sai suka ce to kai muna hukunci tsakaninmu. Faqala qisu ma bainal ardaini fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. Sai ce ku auna tsakanin kasan da ya fito da kasan da za shi, inda aka ga ya fi kusa da wajen to nan za a shi mala'ikan wajen zai ɗauke shi. Fa qasuhu fa wajaduhu adna ila ardi allati arada faqabadatu mala'ikatu rahma. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi, kayan su ne ko. Qala Qatada فقال الحسن ذكر لنا أنه لما أتاه الموت نأى بصدره. Yace an ba mu labari da mutuwa ta zo masa sai tura kirjinsa kaɗan zuwa kasan bayan Allah ɗin, abin da ya fitar da daidaiton abin kenan. Da bai tura kirjinsa ba yana daidai kenan. To da a ce law nuqaddir far law nafrid cewa da ya mutu tsakiya ne aka samu balance, ya za a yi? Sai a yi ƙuri'a? Eh? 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 Ai wannan lahira ne. Eh, ya da a ce aha. Eh, ya mutu amma ina ya fito? Ya fito daga kasa, daga kasan sabon Allah, ya shigo cikin bayan Allah na gari, ya nufi kasan bayan Allah na gari. Ya ce da a ce ba a samu inda ya yi rinjaye ba, ya za a yi da shi? Ya ce sai a duba ya fito daga kaza za shi kaza. Ya isa ya hukunci ko bai isa ba? Ya isa. Ko kuwa? قال حدثني عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن قتادة أنه سمع أبا الصديق الناجية عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قتل 99 نفسا فجعل يسأل هل له من توبة، فأتى راهبا فسأله فقال ليست لك توبة، فقتل الراهب ثم جعل يسأل، ثم خرج من قرية إلى قرية فيها قوم صالحون. Sai fita daga alkaryar da yake inda ake sabon Allah, sai je inda ya samu bayan Allah na gari, waliyan Allah suna bautawa Allah. Falamma kana fi ba'd at-tariq adrakahu al-maut, yana hanya sai mutuwa ta zo. Fana'a bi sadrihi thumma mata, sai ya tura kirjinsa kaɗan zuwa kasan bayan Allah na gari sai ya mutu. Waye masa wannan ilhami?
Waye tura wannan kirjinsa? Allah madaukakin sarki. فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فكان إلى القرية الصالحة أقرب منها بشبر فجعل من أهلها. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي قال حدثنا شعبة عن قتادة بهذا الإسناد نحو حديث معاذ بن معاذ، وزاد فيه: فأوحى الله إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي. Wata riwaya sai aka ce da ya mutu sai Allah ya yi wahayi zuwa kasan, ke kasan miyagun Allah ki nesanta, ke kasan bayan Allah na gari ki kusanto. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن طلحة بن يحيى عن أبي بردة عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم القيامة دفع الله عز وجل إلى كل مسلم يهوديا أو نصرانيا. In aka wayi gari ranar tashin alkiyama, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu kowane musulmi, ba Yahudi ko ba nasari, ya ce: haza fikakuka minan nar, wannan fansanka kenan, kwancewanka kenan na shiga wuta. Don dukkan mutum da aka yi shi, dukkan mutum yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Bayan Allah za su shiga aljanna, to sauran wajejen su na wuta fa sai a ɗauka a gadar ma kafirai da mushrikai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة أن عونا وسعيد بن بردة حدثاه أنهما شهدا أبا بردة يحدث عمر بن عبد العزيز عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي ya je wurin Umar bin Abdulaziz, shi ba su labari, ya ce daga Sayyidina Umar yana ya ce: la yamutu rajulun muslimun illa adkhala Allahu makanahu an-nara yahudiyan aw nasraniyan. Duk musulmin da ya mutu, Allah zai saka ba Yahudi ko ba Nasari a cikin wuta inda yake da mazauninka kenan da baka bi Allah ba. Qala fastahalafahu Umar bin Abdul Aziz billahi alladhi la ilaha illa huwa. Shi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ya ce zaka iya rantsuwa da Allah? ثلاث مرات أن أباه حدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فحلف لو سي رنسوا سو أكي إيه هكا أكي. قال فلم يحدثني سعيد أنه استحلفه ولم ينكر على عون قوله. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن المثنى جميعا عن عبد الصمد بن عبد الوارث قال أخبرنا همام قال حدثنا قتادة بهذا الإسناد نحو حديث عفان، وقال عون بن عتبة. قال حدثنا محمد بن عمرو بن عباد ابن جبل ابن أبي رواد قال حدثنا حرمي ابن عمارة قال حدثنا شداد أبو طلحة الراسبي عن غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين. Yace ranar tashin alkiyama wa'yansu mutane cikin musulmai za su zo bi dhunubin amsalil jibali, da zunubai laifuka mis kwatankwacin manya-manyan duwatsu. Fayaghfiruha Allahu lahum, sai Allah ya gafarta musu. Wa yada'uha 'ala al-yahud wan nasara fima ahsibu ana, sai a ɗauki laifin a dora ma Yahudawa da Nasara. Qala Abu Rawhin: la adri mimman shakka. قال أبو بردة: فحدثت به عمر بن عبد العزيز فقال: أبوك حدثك هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ قلت: نعم. Da ya faɗa ma Umar bin Abdul Aziz, shi ce mahaifinka shi ya faɗa maka wannan? Sai na ce eh, haka ne. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشام الدستوائي عن قتادة عن صفوان بن محرز قال: قال رجل لابن عمر: كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى؟ Yace yaya kaji manzo Allah yana faɗa a cikin najwa? Qala sami'tuhu yaqulu, abin da ake nufi da najwa shine na ji yana faɗa cewa yudnil mu'minu yawmal qiyamati min rabbih azza wa jalla hatta yada alaihi kanafahu. Yace mumini zai kusa da Allah madaukakin sarki har Allah ya lulluɓe shi da rahmarsa da gafararsa ya suturce shi. Fa yuqarriruhu bi zunubihi, ya rufe shi da gafararsa da rahama, sannan ya tabbatar masa, ya ce ga laifukan nan kai kai, a nuna masa laifukan su kaf baki ɗaya. Fa yaqulu: hal ta'rifu? Fa yaqulu: ay rabbi a'rif.
Sai Allah ce ka san waɗannan laifukan da kai? Sai ce eh ya Allah na sani. Qala fa inni qad satartuha alayka fid dunya. Sai ce na suturce ma, na rufa ma asiri a duniya. Wa inni aghfiruha laka al-yawma. Ni kuma na zan gafarta, na gafarta maka wannan laifin yau. Fa yu'ta sahifata hasanatihi. Sai a bashi littafin ayyukan alkhairi dinsa. Wa amma al-kuffaru wal munafiquna fayunadi bihim ala ru'usil khalaiq. Mu'mini kenan. Amma kafirai da munafikai sai a kira su a cikin taron jama'a. Ha'ula allazina kazabu ala Allah. Sai a ce wa'annan su ne wa'anda suka yi wa Allah ƙarya. Hadisi taubatu Ka'ab. Ai wannan hadisin sai ai darasi uku ke. Ga kuma hadari ko? Eh? Eh?
Malam da aka yi na wajen ma'ana da ya yi shi. Da hijira ma da kawo misali daga Makka zuwa Madina.
Eh.
To mara ƙarfi wanda yake cikin garin Kano kuma ina zai tafi?
Sai ya koma unguwan ahli sunna. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Across ocean and